Akramuka Allah.
Na'am.
Wato ina son a bani labarin wato mashhurin malamin nan, kuma yana ɗaya daga cikin masu rubuta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Bukhari. Saboda wato ainihin labari na ya gushe mini.
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kuma ƙwarai da gaske sanin magabata masu hali na gari, sanin halayensu yana da kyau, domin ana son ɗan adam ya koyi da irin wannan halayen.
Gaskiya ne.
An haifi Muhammad bin Ismail a garin Bukhara.
Wato shi sa ake ce masa kenan wato Bukhari kenan. Dan wato ainihin wannan garin Bukhari. To alhamdulillah.
Kuma ranar Juma'a ne bayan an sauko daga masallaci sallar Juma'a aka haife shi a watan Sha'ban, hijira ta 194.
Gaske.
Kuma ya haddace hadisi 70,000 tun bai balaga ba. Tun bai balaga ba.
Na ƙara lafiya.
Kuma haka ya haddace ingantattun hadisai 100,000, kuma waɗanda ba ingantattu ba guda 100,000.
Gaske. Allahu akbar. Na ƙara lafiya.
Kuma a yadda wannan ya nuna mana, ya rasu ne a daren Idin Sallah, yana da shekara 62.
Allahu
Allahu akbar.
Hijira na 256.
Allahu akbar.
Ya yi rubuce-rubuce da dama. Da dama, kuma ciki hada ingantaccen littafin nan Sahihul Bukhari.
Allahu akbar.
Ya shi a rubuce ma. Ka san ma da ai lokaci take bace mini ai. Amma in kana karantawa sai ina ga gani gashi abin a rubuce.
Haka ne, haka ne.
Allah ya saka.
Kuma shi wannan littafin Sahihul Bukhari ya ƙunshi hadisai ingantattu kimanin 6,000 ko 7,800.
Wato malam, magabata abin nan ilimi sun tafi da ilimi. An tafi da ilimi gaba ɗaya yanzu. Ai yanzu kawai dai muna biyawa ne.
Ai, duk abin da muka gani dama kuma ai da an bai ai duk suna bayyana a Qur'ani.
Na'am.
Duk abin da zai faru gaba dama akwai.
Saka da
Wato kuma mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu ci gaba da godewa Allah.
Na'am.
Domin babu wanda suke yin abin da suka ga dama kuma suka sake suka miƙe irin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya yi annaba tun kafin annabi, kuma amma sunan annabin ya bayyana. Duk annabin da ya zo ya samu sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙara kusanci.
Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe. Abu kalilan al'umma wancan za ka ga sun yi, sai Allah ya juya duniya da ko zina kai sai a rubuta a goshin ka kayi ko munafiki ko waye ko yanzu me ba mu.
Gaskiya ne.
To amma mu saboda ƙaunar da take tsakanin Allah da manzansa
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace mutu ba zai yafe mana. Wato babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa gaskiya, kuma mu ci gaba da yi wa zuciyar mu tausa da tankwara ta da daɗi ba daɗi. Shi addini abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahala.
Gaskiya ne. Wato akramukallah, wato wannan abu
Lafiya?
Sakara. Kai to.
Sakara wa ma sakara. Na'am. Abin da ya faru.
Subhanallah.
Kai, ba ai kuka ai.
Ba a kuka.
Sai a
Ai duk mai rai mamaci ne. Yau kai
Kullu nafsin dha'iqatul maut ai. Ai ba a yin kuka ai. Ka shirya wato ai wannan kukan naka.
Ci gaba da
Salatin manzo zaka yi. A rinka hailala.
Ba wanda bai wuce haka ba. Mu nan duk sai ka ga ana ta abu, ana ta abu. In Allah ya ƙaru kwanan mutum ba sai an wahala ba. Saboda haka kuma in Allah bai so ka mutu ba sai a yi ta fama. Shi Allah yana son Je ka, za mu zo, muna zuwa, je ka.
Sakara wa ma sakara. Sai a
Je ka sakara.
Na gafarta masa.
Akramakallahu, ina da tambaya. Akwai wani makoci na ne, kullum na zo sai na gaishe shi, amma ya ƙi min magana. Kullum na zo zan masa magana in gaishe shi a ƙofar gida, amma sai ya gaishe ya ƙi saurara.
Ka ci gaba. Ka ci gaba. Ka ci gaba. Ai ita gaba kuma ai kafiri ne ma za a yi masa magana ya ƙi wa ɗan uwansa magana. Amma kai ka ci gaba. Idan Allah yana son sa da rahama, sai ga shi ma ya sako kun ci gaba da huɗu. Idan kuma Allah baya son sa da rahama, sai ya bashi a haka. Kai dai ka ci gaba, kanka daina a matsayin ka na musulmi. Ai sai mu ci gaba da gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Allah yana son mu.
Gaskiya ne. Ai ka dai
Saboda duk ƙaunar Allah gaba ɗaya ta tare ta kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma al'ummar sa ne.
Allah ya saka da
Mu tashi mu je mu kai wannan, saboda ita gawa ba a jinkiri. In dai gawa musulmi ce ba a jinkiri.